Bara mahaifiyarmu ta yi rashin lafiyar da ya sa ta sha azumi 28, ba ta samu lafiya ba har zuwa yau, kuma sai gashi Allah ya karɓi ranta. Yaya matsayin wannan azumin da ta sha? Muka ɗauki zahirin hadisin na Aisha cewa wanda ya mutu ana bin sa azumi, waliyansa su yi masa. Man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu, hadisin Bukhari. Ni wannan hadisin da shi nake ba da fatawa, domin shine ba shi da wata mu'arada. Ka fassara da cewa ana nufin azumin bakance ko azumin kafara ko azumin kaza, ai na farillan shine na asali. Ba yadda za a yi na farilla ya fita kuma na bakance ya shiga. So da haka asalin Annabi ya ce a rama azumi yana nufin mai farilla. So da haka wannan baiwa Allah ta mutu akwai azumi a kanta. Abin da ya fi sauƙi, ku yi mata azumin nan guda 28, ku waliyanta ku yi mata azumi 28, kamar yadda inda a ce abubuwan da suke karɓar niyaba a cikin rukunan musulunci biyar, uku suna karɓar wakilci, biyu ba sa karɓar wakilci. Da imani da sallah ba a wa kowa. Ba za ka ce, "Malam, babanmu ya mutu bai imani ba, mu yi imani mu tura masa." Ba za ku tura masa ba. Babanmu ya mutu baya sallah, mu taru mu masa sallah ta shekarun da ya baya yi, mu tura masa? A'a, da sallah da imani in ba kai da kanka ba, ba za a yi maka ba. Amma azumi, babanku ya mutu ana bin sa azumi, sai ku yi masa. Babanku ya mutu bai fitar da zakka ba, sai ku fitar masa. Babanku ya mutu bai je haji ba, sai ku je haji ku yi masa haji. Waɗannan ukun duka suna karɓar niyaba, amma waɗancan biyun muttafaqun alaihi ba sa karɓar niyaba. Saboda haka kaga muka ɗau zahirin wancan hadisi, wanda kuma shine yafi sauƙi, to shi ya kamata a je a ku yi mata azumin. Kaga ko saɓani aka samu dai, in kun yi azumin, abin da yasa duk harkar mamaci ne na fi ɗaukan a yin, saboda in ba a yi ba kuma ya zama bashi fa, fa dainul la haqqu an yuqda. Ƙara a yin, in ana bin sa na farilla, to wannan da kuka ya zai masa farilla. In ba nauyi a kansa na farilla, to wanda kuka ya zame masa guzirin lahira da zai zama ya samu ƙarin nafila, tunda ne kun yi kun bashi.